Zan bar shi ba, kashi na 5, alhamdulillah. Fuskarsa wasai ya amsa mata har yana tambayar ta yasu Umma, ta ce duk suna nan lafiya. A littafi da ya gabata, wato Ba zan bar shi ba, kashi na 4, inda muka kwana kenan. Nan ta zara Yana za su wuce, ya saurin dakatar da ita kan cewa ki shiga don Allah, kawarki za ta same ki daga baya. Da ƙyar Saliha ta iya ƙwace hannunta daga riƙon da Rayyana ta yi mata, ta tafi ta bar su ɗauke da murmushi a fuskarta. Da hanzari Rayyana ke ƙoƙarin bin Saliha, Munir ya sha gabanta ya ce, babu inda zaki je yau sai kin saurare ni. Kuka ta fashe masa da shi dan baki ɗaya ta tsorata da shi. Bilin Gero, Bili Gero, marubuciyar Ba zan bar shi ba. Yayin da muna cikin kashi na 5, ɗan Hamza ke cewa a yi sauraro lafiya. Cikin muryarsa mai sanyi da sa nutsuwa ya fara bata haƙuri har ta tsagaita da kukan da take mara sauti. Cikin kulawa ya kalle ta da kyau sannan ya ce, kin tsoratar da ni, shi yasa kike kuka ko? Kin tsorata da ni kai. Ko kaɗan baki da laifi bisa tsoratar da ke da na yi, saboda ban taɓa ganin fuskar ki ba, amma yau ina ganin ki na gane ke ce. Kin san saboda me na gane ki? Dagowa ta yi ta kalle shi, shi ma kuma kamar wadda yake tsaye da wata 'yar shekara 6 ya ce, to ki min magana man sai na gaya miki. A sanye ta ce, to ka faɗa mini. Murmushi yayi tare da nuna saitin zuciyarsa ya ce, a duk lokacin da na ganki za ki tafi Islamiya, bugun zuciyata yakan canza sai kin ɓace wa ganina, shi yasa nake tunani idan na rasa ki a zan yi, idan na san zuciyata za ta iya lalacewa ta bar jikina. Da haka nake roƙonki don Allah ki amince da ni, kin ji? Kallonsa ta yi haɗi da share shan toka sannan ta ce, kaga malam, zan shiga ciki. Ya lankubar da kansa cike da son kora mata wani bayani, ta yi saurin girgiza kanta alamar ba za ta saurare shi ba, inda ta kama hanya ta bi gidan sai kiranta yake yi yana rarrashi kanta dawo ya shigar da ita cikin gida, amma ta ki tsayawa. Tana isa cikin gida daidai tsakiyar falo sai kawai ta ji ta fashe, sai kawai ta fashe da kuka, ta rasa dalilin haka. Da gudu ta shige ɗakinta don ba ta son wani ya ga tana kuka, saboda hankalinta bai kwanta ba. Ganin ba kowa a falon ne yasa Muhammad da Amira suna nan a zaune. Amira ta kalli Muhammad da ya tsare ƙofar da Rayyana ta bi da kallo kamar mai nazari, can ya mai da dubansa ga Amira ya ce, ita wannan daga ina ta fito? Ta baki ta sannan ta ce, gidan su yayan Munir ta raka Saliha. Saurin kallon ta yi jin gidan da ta ambata, ita kuma ta ƙarisa da cewa wata ƙauyanci ta nuna musu shi yasa suka koro ta. Bai ce mata komai ba, tashi yayi ya fita. Rayyanar kuwa cikin kuka ta ji an turo ƙofar ta. Saurin tashi ta ta share hawayenta. Saliha ce ta shigo ta zo dab da ita ta zauna ta riƙo hannayenta cikin murya mai kama da rarrashi ta ce, haba Rayyanat, me yasa kika yi wa ya Munir haka? Tsawon lokaci yake bibiyar ki amma kika ƙi ki saurare shi. Dan Allah ki taimake ni, ki taimaki yaya Munir. Na fahimci son da yake miki. Hawaye ne suka gangaro kan kuma ta Rayyana ta ce, Saliha, ki ba wa yayanki haƙuri, don tun da ya Munir ya Anwar ya mutu na ajiye soyayya, ba zan ƙara ba, ko banza ko banza ma ba zan iya soyayya da mutumin birni ba. Me yasa zaki ce haka Rayyana? Na ga ko yaya Anwar a labarin da kika bani ba shi kika bani shi ɗan birni ne. Eh, amma ai shi asalinsa ɗan ƙauyenmu ne. Na gaya miki haka, ba tashin birni ba ne. Amma Rayyana, ɗan birni da ɗan ƙauye duk ɗaya ne, dan dama duk ɗaya ne a wurin Allah. Ba ɗaya ba ne Saliha. Akan me zaki ce haka? Saboda ba ɗaya ba ne. Ajiyar zuciya Saliha ta yi tana kallon Rayyanar ta ce, inda hali ki yi tunani. Ya Munir yana son ki, yana da hankali da halin kirki. A zahiri ba dan ma baki san menene baɗininsa ba. Kawai ki bar zancen. Kin ji dai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Banda hali Saliha, ba za ki gane dalilin da ya sa na tsani ɗan birni ba. Nan gaba kaɗan za ki gane. Da mamaki Saliha ta ce, tsana kuma? To wani abu ɗan birni ya miki da har ma kika tsani ‘yan birni? Na ga a cikin labarin ki Anwar kaɗai ne ɗan birni, kuma kin ce lafiya ƙalau kuka rabu da shi. Asali ma rashin mutunci ne. In rashin mutunci ne, ai ɗan ƙauyen ku ne ya yi muku rashin mutunci, wato Bala da ya kusa da ya sa kuka koma daji da zama, ko kuma kin ɓoye min wani abu ne a labarin ki? Idanuwanta cike da hawaye take kallon Saliha ta ce, ki daina min tambayoyi irin waɗannan. Ta nisa ta ce, shikenan, amma ga dukkan alamu ba duka kika gaya min labarin ku ba, shi yasa.
Rayana ta yi shiru don ta san tabbas ba bata sanar da Saliha dalilin mutuwar babanta ba, kawai dai ta ce mata ya rasu. Ta ce, "Shikenan Saliha, ki yarda da ni mana, ni ba rage miki komai a labari na ba, kawai dai bana ra'ayin soyayya da ɗan ƙauye ma, tunda dai yaya Anwar ya mutu. Na ji ba zan iya soyayya da duk wani namiji ba, wannan alƙawarin da na yi wa kaina kenan. Ina ji idan har na kula wani tamkar na yi wa yaya Anwar butulci ne kawai." Rayyanat kenan, kina nufin haka zaki tabbata ba aure? Dan guntun murmushi ta ce, "To ce miki aka yi rayuwa ta mai tsawo, mai rayuwa ta mai tsawo ne, mai tsawo ne ita? Ni da nake roƙon Allah ya sa rayuwata za ta kai ga cikar burina ma. Akwai wani buri ne a gun ya mace da ya wuce ta yi aure?" Kallon ta kawai Rayyana ta yi ta kau da kanta, sannan ta ce, "Ina da wannan buri amma a da, kafin yaya Anwar ya mutu." Saliha ta ce, "Ni dai Rayyanat, al'amuran ki na ban mamaki. Rayuwarki idan mutum ya kalla kamar so simple ne and easy, amma ashe in kika dake akan abu haka abin yake." "Ba haka ba ne Saliha, yaya Anwar na da matuƙar muhimmancin da ba zan iya kula kowa akan shi ba." Cikin nuna ɓacin rai Saliha ta tashi ta ce, "Tunda haka kika ce shi kenan, shi kuma ya Munir Allah ya bashi wacce ta fi da komai." Nan ta fito falo ta samu Muhammad zaune yana cin abinci. Ya tsare ta da ido kamar wani mai tuhumarta. Ta yi ƙasa da kanta tare da gaida shi ta ce, "Amira, tashi mu tafi gida." Tashi ta yi suka yi wa Inna sallama za su fita, ya kira Saliha tare da zaro kuɗi daga aljihunsa. Ta zo cike da ladabi. Amira ta biyo ta cikin rawar kai. Ya dalla mata harara, "Ba na son shishigi, sha sha sha, na kira Saliha ke na kira?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Saliha." Girgiza kansa kawai, girgiza "Saliha ka kira." Girgiza kansa ya haɗe da ɗan guntun tsaki don ko kaɗan baya son hali irin na Amira. Ya mika wa Saliha 2,000 a cewar su yi kuɗin a daidaita. Godiya ta masa suka wuce. Bayan kammala cin abinci zai ɗakin Inna zai mata sallama inda yake zaune tana lazimi da lazimi. "Ɗan albarka, yanzu nake ƙoƙarin tashi in same ka saboda ina son mu yi magana mai muhimmanci da kai." A nitse ya zauna a kan gefen gadon Inna ya ce, "Ina jin ki, Inna." Murmushi kawai ta yi. "Muhammadu, tafiya nake son yi a cikin satin nan, zan je ƙauyenmu. Na jima ban je ba, shi yasa nake so na je. Zan kai Rayyana can gidanku zuwa lokacin da zan dawo." A nitse Muhammad ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Shikenan Inna, amma kin yi magana da su Abba ne ko kuma 'yan gidan? Sannan kuma da izinin su zaki tafi?" "Yo Muhammadu, sai da izinin su zan yi tafiya ko kuma Rayyanan ne baka so ta zauna a gidanku?" "Ba haka ba ne Inna, sanin da na yi na tafiyar ki idan kika yi ta ne sai wadda ya ganki." Washe baki ta ce, "Ayyo ai Muhammadu, ka san yan uwa da daɗi, shi yasa nake ɗan jimawa idan na je." "To Inna, wace ranar zaki tafi?" "Eh to, ina ga ranar Laraba nake son tafiya in Allah ya so." "To Allah ya kai mu lokacin, Inna." "Amin amin ɗan albarka." Tare suka fito shi da Inna ta nufi ɗakin Rayyana, shi kuma ya fita. Zancen tafiyar ta ta je ta sanarwa Rayyana inda ta fita ta bar ta cikin rashin jin daɗi da tunani. Sai take ji kamar Inna in ta yi tafiya ta bar ta shikenan komai nata ya lalace ko zai dawo sabo, ko saboda sabon da ta yi da Inna. Kwana 3 da faruwar haka, cikin ikon Allah Munir ya shawo kan Rayyanat, don yanzu tana ɗan tsayuwa su ta saurare shi. Inda yau da ta dawo ne daga Islamiyya, sai janta yake da hira, ita dai iyakar ta murmushi da wasa da yatsunta. Har kofin gida ya rako ta, tana shiga gida sai ga Muhammad zai fito ya tafi masallaci. An fara kiran sallar magariba, cikin sakin fuska Munir ya mika masa hannu suka gaisa. Shaye da toka man ya zare hannunsa, daga nan Munir ya wuce. Munir ya bi shi da murmushi, dama inda sabo ya riga ya saba da halin abokin nasa. Take Munir ya je ya samu buta ya alwala ya shige masallaci tunda kusa da gida ne dama. Rayyana na shiga gida ta cire hijabi da niqab da safanta, ta jawo akwatin da Inna ta saya mata ta ciro kayanta na wardrobe ta sa, da yake tana fashin sallah shi yasa babu zancen sallah. Lokacin da ta san duk abin da za ta buƙata ta zuba da sanyinta, tana zaune tana tunanin yadda rayuwarta zai kasance a gidan su Man. Roƙon Allah take a ranta kan Allah ya sa a ɓangaren su Saliha za ta zauna, idan haka ne da sauƙi. Wurin ƙarfe 8:30 a zaune suke a falo ita da Inna. Suna cin abinci suna kallo. Inna ta ce, "Rayyana, ina ce dai kin haɗa kayan da kika san kina buƙata na gaya miki sammako zan yi, shi yasa na sallami Baba Hurera tun yau." Na haɗa komai tun ɗazu. Ta yi magana ne da sanyi.
Inda inna kuwa ta washe haƙora ta ce, "Allah miki albarka yan nan, idan kin je ki saki jikinki da su sosai, tamkar gidanku ne, kin ji?" Ta gyaɗa mata kanta, wadda ya daidai da shigowar Nasir ɗauke da sallama a bakin shi. Inna ta ce masa, ta amsa masa bayan ta ce Rayyana ta gaishe shi da ladabi, sannan ta ɗauki kwanon tuwonta ta shige ciki. Nasir bayan ya amsa gaisuwar Rayyana ne ya gaida inna, wacce ta amsa gaisuwa baki washe ta ce, "Ka dai ji zancen tafiyar mu yadda na sanar da kai a waya ko?" "Eh inna, tun da safe zaki ganni," ta ce, "amma fa ina so sai mun sauke Rayyana a gidanku." "Inna, ai duk kin sanar da ni a waya. To ya jikin Fatima, da sauƙi dai ko?" "Alhamdulillah, ta ji sauƙi sosai, har ma tana cin abinci yanzu." "To madalla, Allah dai ya nuna mana ya sauke ta lafiya." "Amin amin inna." Daga haka suka ɗan taɓa hiransu guraren 9:30 sannan ya wuce. Washe gari da safe Nasir ya zo ya kwashe su, inda ya tafi da Rayyana gidansu, inda inna ta je kowane ɓangare ta musu bankwana, inda ta duk ɓangaren da ta je tana riƙe da hannun Rayyana. Sai da ta zo gun mota za ta shiga ta saki hannunta tana mata sai ta dawo. Sannan su inna na wucewa Rayyana ta ajiye kuka amma mara sauti. Muhammad da ke tsaye kallon ta yake, don ya fahimci ba ƙaramar shagubabbiyar yarinya ba ce. Shi da kanshi sai da ya ja mata akwati suka tafi ɓangaren su. Yana tafiya Rayyana na bayan shi, haka suka je ɗakin Amira. Sai da ya kalli Rayyana, ganin har lokacin kuka take, ya kai hannu a hankali ya sauko ya taɓo ƙofar ɗin. Ya jima yana knocking kafin a buɗe ƙofar. Wani mugun kallo ya watsa ma Amira, wacce ta fito cike da jin bacci, sai miƙa take. Ya ta yi saurin daina miƙan da take ganin kallon da yayanta ke mata. Cike da tsoro ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, bacci nake ko da kake ƙwanƙwasa ƙofa." Bai ce komai ba sai akwatin Rayyanar da ya miƙa mata tare da faɗin, "Ki ware mata gurin da za ta saka kayanta, za ta zauna a nan sai inna ta dawo." Babu musu ta karɓi akwatin ta shige da ita, inda Muhammad tare ba tare da ya kalli Rayyana ba ya shige daga ciki, inda ke idan kin buƙaci wani abu ki sanar da Amira. Daga haka ya wuce, ita kuma ta sa kafarta za ta shiga. Daidai lokacin da Amira sai za ta fito sai kunkuni take, ta bangaje ta da ƙarfi sai da ta nemi faɗuwa. Bata damu ba don dama da niyya ta yi. Sannan ta yi ficewarta ta yi ɗakin hajiyarsu. Tana shiga ciki kuka kawai ta sake da ta ce, "Umma, ba zan iya rayuwa da wannan yarinya a ɗaki ɗaya ba." Zaro ido Umma ta yi ta ce, "Au, a wannan ɓangaren za ta zauna?" "Eh, yaya ne ya kawo ta nan, wai sai inna ta dawo daga ƙauye." Ta ƙare shi cikin muryar kuka sannan ta ɗora da cewa, "Gaskiya Umma, ni ɗakin masu aiki zan maida ta don ta fi cancanta a can." Umma ta nisa ta ce, "Kin san halin yayanki ko? Wallahi dukan wuƙa, dukan kawo wuƙa zai miki. Kin san dai ban isa na hana shi ba ko? Tun da ya ajiye abu a gidan nan, kin san dai babu wanda zai iya cewa wani abu. Kuma kin san in yi hukunci ko abban ku ba zai ce wani abu ba. Kuma ni ma ban isa na yi magana ba. So don haka in ba shi ya sauya mata wani ɗaki ba, ba ruwana. Akwai ɗakin baƙi, ki mishi magana, in zai sauya mata ya sauya mata. In kin ƙi zai kuma." Tana zuwa ɗaki ta samu Rayyanar tana tsaye riƙe da akwatinta. Ta kalle ta a wulaƙance ta ce, "Ki fita waje ki je ki jira yaya zai zo ya baki ɗakin ki." Babu musu ta ja akwatinta ta fita. Fitanta ne kawai sanda a sauya mata ɓangare baki ɗaya. Ta jima a tsaye a ƙofar Amira, yayin da tun da ta shige blanket take bacci. Ganin ta gaji da tsayuwa ne ya sa ta rage tsawonta. Bata jima ba kuwa sai ga Mani ya shigo ɓangaren cikin shirinsa na fita gun aiki. Ya yi mamaki da ya ganta haka yana kallon ta. Ganinta da ya a tsaye ne cike da mamaki yake kallonta, sannan ya ce, "Ba cewa ne ki shiga ciki ba ne, shine saboda ƙauyanci kike yi wa mutane ƙauyanci a durƙushe a bakin ƙofa?" Shaye da toka ta ɗago tana kallonsa ta ce, "To ai bayan na shiga ne ƙanwar taka ta ce ka ce na fito za ka canza min ɗaki." Bai ce mata komai bai kutsa kai ɗakin, sai ihun Amira ta ji, aikuwa ihu da yayi yawa ta ganta ta fito a guje tana kuka. Kwasa a guje ta yi, wadda hakan ya sa iyayensu suka fito a ruɗe. Ai da gudu ta faɗa jikin Umma tana kuka. Abban ya ce, "Lafiya, me ke faruwa?" "Abba, yaya ne ya je kama duka na, ban masa komai ba." Abba ya kalli Muhammad wadda ya kare masa kallo ce, "Saboda me ka dake ta?" "Abba, ka san dai halin Amira. Ta iya yi wa mutane ƙarya da abin da ba a yi ba. Wai abin har ya fara dawowa kaina." Ya matso dab da Amira tamkar zai ƙara make ta ce, "Yaushe na faɗa miki cewar zan canza mata ɗaki? Za ki yi magana ko sai na make ki? Ko ni sa'anki ne?"
A razane ta ƙara yin bayan Umma ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, ƙarya nake mata, ni ba mu yi haka ba." Yar iska kawai. Yarinya, duk ranar da kika kuskura kika ƙara faɗar abin da ban ce ba, zan yi maganin ki fiye da yau a gidan nan. Daga haka ya wuce kamar wadda zai tashi sama. Abba ya sauke ajiyar zuciya ce da Rayyana, "Ki je ki ajiye kayanki, a wannan ɗakin zaki zauna." Umma ta ja Amira suka tafi ɗaki, sai faɗa take mata tare da faɗin, "Ai na gaya miki za ki sha mamaki a jikinki. Na ce ki yi haƙuri zan masa magana, menene ya kai ki aikata haka? Gashi yanzu kin je kin ɓarar da duk damanki, kin ga yanzu babu wadda za mu yi ma magana a gidan nan daga shi har daɗin shi su amince. Dole ki zauna ɗaki ɗaya da ita, in ba haka ba kuwa shi kenan. To yanzu abu ɗaya ne, zan nemi alfarman abbansu, in yi mishi magana shi kenan." Amira kuka take, bata ce komai ba saboda ta riga ta sha duka kuma ta jawa kanta. Rayyana ta shige ɗaki ta nemi guri guda ta ajiye akwatinta, ta kalli agogon bangon ɗakin da ya nuna ƙarfe 9:30, lokacin Islamiyya ya tafi, don haka ta makara sai dai zuwa yamma. Bata ji daɗi ba, hakan ya sa ta ciro littattafanta tana bita. Kwana Rayyana huɗu a gidan, kullum sai Amira ta nemi ta yi faɗa da ita amma tana basarwa, duk da dai tana jin zafin abubuwa da take mata marasa daɗi. A haka ta kwanta. Hajiya kuwa bata sakar mata fuska ba, ko gaisuwan ma da ƙyar take amsa mata. Sauƙinta da ya sare hana zuwa su yi ta hira abinsu, sannan kuwa duk in za ta je Islamiyya Abba na bata kuɗin keke napep. Sai dai babbar matsalar ta shine abinci, wadda sai da kulawar Abba idan yana gidan ake kawo mata abinci, idan dai ba baya nan haka za su bar ta da yunwa. Muhammad kuwa kamar baya garin ɗin, domin tun ranar da ya tafi, ranar da ya daki Amira, bata ƙara ganinsa ba. Cikin shirinta na Islamiyya ta fito ta samu Abba a falo, ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi da ladabi, ya amsa mata da sakin fuska, ya zaro 1000 daga aljihun shi ya bata. Ta girgiza kanta sannan ta ƙasa da kai ta ce, "Abba, ai kuɗin da kake bani yana yin yawa, har yanzu fa akwai canji wanda zai kai ni yau da gobe duka." Daɗi Abba ya ji har ransa, ba don komai ba sai don halayyar Rayyanar da suke matuƙar burge shi, ya ce, "To shikenan, in tashi ki tafi, Allah ya miki albarka ko." Cikin yanayi na jin kunya ta ce, "Na gode Abba." "Amin amin." Ta tashi ta fita, Abba ya bi ta da kallo ɗauke da murmushi. Ƙarfe 6:15 sai tana kallon rayuwar ‘ya'ya da mahaifi cike da ban sha'awa, rayuwarsu kamar rayuwanta da babbanta, kullum sai ya rako ‘yarsa safiya da yamma, idan aka tashi za ta samu yana jiran ‘yar tashi. Da ƙafa suke zuwa kuma da ƙafa suke komawa, saboda ba wani nisa ba ne da yawa inda yake zuwa. Saga yarinyar za ta iya mai da kanta gida, amma so irin na ‘ya da mahaifi kullum ke sa yake zuwa ɗaukar ‘yar shi. Hakan ba ƙaramin tuna mata da rayuwarta da babbanta ya yi ba, saboda ita ma haka babbanta ke mata lokacin da take firamare. Makarantar babu nisa da gidansu, amma kullum babbanta sai ya raka ta. Duk lokacin da aka tashi za ta samu ya zo yana jiranta su koma gida. Babba shine sunan da yarinyar ke kiran abbanta da shi. Hakan ke dawo ma da Rayyanar da rayuwanta na baya sabuwa fil, wadda yasa kullum ba ta da aiki sai na kuka idan tana kallon su. Ko yanzu hawaye ne suke sulalowa akan idanunta, inda ta kai hannu cikin niqab ɗinta ta share hawayenta yayin da take magana a ranta cewa, "Ba zan yafe maka ba, ba kuma zan taɓa barin ka ba. Na yi alkawari, ka yanke min farin cikin rayuwata, ni ma zan yi silar yanke taka." Rayyanat, cewan Munir wanda ya zo dab da ita yana ta ya tsaya har tana jin kamshin turaren shi. Ba za ta kalli hakan ba saboda wasu hawaye ne da ke faman zarya kan kumatunta. Duk da cewa da niƙabi sanye a fuskanta, sai take gani kamar zai iya hangowa idan ta kalle shi. A hankali ta gaida shi, ya amsa yana mai kallon gefen da take kallo, wato ya da mahaifi da suka yi yar nisa da tafiyar su. Ya nisa tare da faɗin, "Dama na jima ina son miki wata tambaya Rayanat, me yasa kullum sai na ganki kina kallon mutanen nan, kin san su ne?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ko ɗaya, suna bani sha'awa ne." Gama faɗar hakan da ta yi ta kai hannu ta tsaye da mai keke napep da ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Dan Allah yau dai kan ki bar ne na kai ki gida, kin ji?" "Wallahi ka bar shi, na gode, please Rayanat, baki san yadda nake ji ba, ba na son ganin ki kina shiga keke napep bayan ina da abin da zan kai ki gida. Dan Allah ka bari, ni dai ka bar shi, na gode."
Daga haka ta shige ta bar shi. Tana isa gida ta samu a lokacin malamin su Saliha ya tashe su, saboda su aikin gida ake karantar da su. Sai da ta gyara fuskanta saboda har zuwa lokacin kuka take. Ta cire niqab ɗin kawai suka yi ido huɗu da malamin su Saliha zai fita. Ga mamakinta, kallon ta yake har sai da ta gaida shi sannan ya kauda idanunsa. Ta mai da duban ta gun su Saliha wacce ta ƙariso gurinta sake da fuska. Rayana ta ce, "Wai ku sai yanzu aka tashe ku?" "Eh wallahi, ke dai makara ya yau bai zo da wuri ba." Rayana ta ce, "Ni kam me yasa Abba ba zai bar ku ku riƙa zuwa Islamiya ba ne? Dan kamar hakan an zai fi." Tsaki kawai Amira ta ja da ta biyo bayan ta ja wani dogon tsaki tana mai hararar Rayanar da idanuwanta tamkar za su faɗo. Ta ce, "To wacce ta san daidai, ai sai ki je ki kai kanki ki sanarwa abban namu abin da yake daidai ne, tunda shi bai sani ba. Banza, yar ƙauye mai banzan rayuwa." Tsaki ta ja ta koma jan sakin wani, ta ƙara jan wani tsakin ta wuce. Ita dai Rayyanar kallon ta kawai ta yi da Saliha ta ce, "Ki haƙuri da irin haka, halin Amira kenan. Kowa ba ta ganin shi da gashi." Murmushi Rayyana ta yi sannan ta ce, "Ni ko kaɗan hakan baya damuna, ba na jin zafin shi wallahi. Ni dai Saliha babu wani abu." Ta ƙara ba ta haƙuri a wurin sannan kowa ya kama gaban shi. Wannan kenan. Rayyanat na shiga ciki ta haɗu da Abba zai tafi masallaci. Ta yi saurin durƙusawa har ƙasa ta gaida shi. Fuskar sa wasai ya amsa mata tare da cewa, "Rayyanat, an da daga Islamiyar?" Murya a ƙasa cike da tsantsar ladabi da biyayya ta ce, "Eh Abba." "To Allah ya taimaka. Ki shige daga ciki ki sallah ki samu abin da za ki ci kafin ki ci abinci fa, kin ji ko?" Ta amsa da "To Abba", sannan ta tashi ta wuce ciki ya tafi masallaci. Satin yin na ɗaya daidai yau da tafiya ƙauye. Washe gari ranar Alhamis babu Islamiyya ranar. Tana cikin gida ta tashi ta shige cikin masu aiki domin taya su aiki. Abba ne ya fito da safe ya same ta tana goge-goge akan dining. Tana ganin sa ta durƙusa ta gaida shi, ya amsa. Ya mai da kallonsa da reta, idanuwanta sun kumbura. "Lafiya Rayanat, me ya sami idanuwanki?" Ta yi ƙasa da kai domin ba za ta iya ce mai kuka ta yi ba. Idan ta gaya mai to dole sai ya tambayi abin da ya sa ta kuka. Ta ce, "Kwana na ina karatu Abba." "Kun kusa fara jarabawa ne?" "Haddan Ƙur'ani nake yi." Abba ya jinjina kansa ya ce, "So hakika kin yi dabara. Allah ya ƙara kaifin basira." Cikin sanyin murya ta ce, "Amin Abba, na gode." Ya ce, "Na ga kina aiki, saka ki aka yi?" "A'a, ina taya su ne kawai." "To idan kika gaji ki bari, kar ki tilasta wa kanki, ki je ki huta." Gyaɗa masa kai kawai ta yayin da ya ciro wayarsa da ke aljihu wadda yake faman ruri ya ɗaga ya tafi. Rayyana ta ci gaba da aiki. Umma ce a ɗaki inda take tare da Amira, inda take faɗa mata ta gyara mata ta je ta gyara ɗakin yayansu Muhammad ɓangaren sa, yau zai dawo. Cikin shagwaɓa ta ce, "Umma, kin san halin yaya, duk yanda aka kai ga masa gyara sai ya yi faɗa wai bai yi ba. Amma dai kin san dai ba kin san duk yanda ka kai da mishi gwaninta zai ce bai yi ba. Baya son dai kuma masu aiki su je masa ɗakin sa, kin sani ko? Kuma ni kike so in je in gyara masa kenan?" "Umma, ba haka ba ne, ga wannan yarinya mai baƙin son aikin ɗin. Yanzu haka ma na san tana can tana cikin su Sahura tana aiki. Umma, ki ce ta je ta gyara masa." "To shikenan, na ji, je ki sanar mata ki kuma nuna mata ɓangaren nashi ki dawo." Sosai ɓangaren ya matuƙar burge Rayyana, har gani take kaf gidan ma babu ɓangaren da ya kai wannan ɓangaren Muhammad kyau. Sai da ta gama ƙauyancinta sannan ta gyara mishi ko ina tsaf tsaf, har bathroom ɗinsa ta feshe shi da turare. Ta dawo ɗaki ma kala-kalan da ta gani a kan dressing mirror sa. Bayan ta yi wanka ne ta ci abinci ta je ɓangaren su Saliha, ta samu umman Saliha zaune a falo. Saliha na cire mata kumba, ta gaishe ta da ladabi yayin da mama ta amsa cikin sakin fuska take cewa, "Yar halak, kamar kin san zancen ki muke ina faɗin yau dai shiru Saliha bata leƙo ba." Rayana ta yi murmushi ta ce, "Umma, na ɗan yi aiki ne." "To sannu, za ki iya zuwa kasuwa yau kuwa?" Saliha ne ta ce da matsa min wai tana so ku je ku siyo ƙananan kaya da kayan kwalliya. Na ce ta bari na bayar a siyo muku, ta ce ta fi buƙata ku je da kanku. A gefen ta gefen ido Rayyanat ke kallon Saliha da ke fama roƙonta akan ta ce eh nan kuwa. Don haka da murmushinta ta ce, "Mama, ba damuwa, zan iya zuwa." "To shikenan, ku je ku rubuto abin da kuke so sai ku zo na baku kuɗi." "Mama, ki ba mu kuɗin kawai, idan muka je za mu ga abin da muke so ai." Saliha, "Na fi son ku rubuto sai in baku kuɗin cif. Amma fa mama, kar ki manta da ‘yar autata, ita ma a siyo mata." "Au, Na manta fa, kar ki manta da 'yar autata a sayo mata. Shikenan mama, ba za mu manta da ita ba. Nan da ta ja hannun Rayyana ta ce mu je ko. Bayan sun shiga ne Saliha ke cewa Rayyana, ni kuwa wani aiki kika yi haka? Duk yawan 'yan aikin gidan nan a ce ba za su yi aiki ba sai ke. Na gyara wa yayan ku ɗakinsa ne, wai zai dawo. Tabɗi, Allah dai ya cece ki da masifarsa. Rayyana ta zaro ido ta ce, masifar me? Saliha ta ce, ba wani abu ba ne face matsalarsa ɗaya, duk wanda ya gyara masa ɗaki sai dai ya ce bai fita ba, bai yi kyau ba. Shi mai shegen masifa ne da mita, na gaya miki duk ƙoƙarinka. Ni ba masifarsa ba ne, zagin da yake mini ne ba na so, na tsani a zagar min uba, shi kuma yana da wannan. Cewar Salaha ta ce, to sai dai ki haƙuri, don mu ma wallahi haka yake zagin mu in ya tashi masifarsa. Cikin muryar kuka Rayyana ta ce, gwanda ku naku iyayen suna raye, babu zafi kamar ni da ba sa raye. Salaha ta ce, haba Rayyana, me na kuka kuma babba? Cewar Rayyana wacce ta rungume Saliha tana kuka ta ce, ina matuƙar mutuwar son babbana, amma aka raba ni da shi zama ɗaya, ba a bar ni da shi ba kuma ana zagar mini shi. Saliha ta ce, ki yi haƙuri, haka mutuwa take, ba ta barin wani don wani, shi yasa ni ma ba zan bar wanda ya kashe min shi ba ko shi waye. Rayyanar da ta faɗi hakan ne ranta ta faɗi haka a ranta, yayin da Saliha ta ci gaba da cewa, shi kuma yaya da yake zagin ki kansa ya zaga ba kowa ba. Nan da ta samu ta rarrashe ta, ta daina kuka, ta rubuta abin da suke so ta kai wa mama, ta ba su kuɗi suka tafi kasuwa. Ƙarfe 3 Muhammad ya dawo shi kaɗai ba tare da kowa ba. Ɓangaren sa ya nufa, yana buɗe ɓangaren ƙamshin daɗi ya daki hancinsa, ya ga komai tas tas, very neat, ba kamar yadda ake masa gyaran ɗaki a da ba. Dama har bathroom ɗin sai da ya shiga, bai ga matsalar komai ba. Wani ƙyalli kawai ke tashi. Ya fito durƙusa tare da ɗora kan yatsansa akan tiles ɗin nan ya shafo, babu datti. Har ransa ya ji daɗin gyaran nan, kuma ya ƙudurci aniyar kyauta ga wanda ya wannan gyara, don yau ce ranar farko da ya taɓa samun ɗakinsa 100%. Bayan ƙarfe 4 su Rayyanar suka shigo ɓangaren su Amira, wanda dama tuntuni sun dawo daga kasuwa, suna ɓangaren su Salaha ne kawai. Muhammad kuwa yana jingine jikin motarsa yana waya, kallo ɗaya zaka masa kasan da masoyiyarsa yake waya. Gaida shi suka yi, ya ɗan ɗago kalle su, ɗaga musu hannu kawai yayi. Bayan sun wuce ne Salaha ke cewa, wai ni ina mamaki haka, kin huta da bala'insa yau. Cikin rashin fahimta Rayyana ta ce, ko me yasa? Saboda yana waya da masoyiyarsa Atika, Anti Malika man, wai Anti Malika kai da yake mutuwar su, wacce baya so baya samun su yi waya kullum saboda aikinsa da yanayin karatunsa, shi yasa duk ranar da ya waya da ita to zai yi masifar ba zai yi masifa a ranan ba. Rayyana ta girgiza kai tare da faɗin, mugun gaye, ashe yana soyayya har ma kuka sani. Ta yi magana a ranta, ashe ta fito fili. Salaha ke cewa, wa ai babu wanda ya sani, ko ni ƙanwar ƙawarta ce sosai a school, shi yasa na san komai. Dama a kanta ya yi tafiya zuwa UK domin taya ta murnan kammala karatunta, shine ya jira ta suka dawo tare, wadda insha Allahu mun kusa shan biki saboda tuni jiranta kawai yake yayi. Allah ya taimaka, cewa Rayyanat kafin ta sake cewa, abin tausayi Malika, ranar rayuwar aure, mijinki gawa. Ba su jima da shiga ba Muhammad ya shigo ya samu Amira na saukowa ta fito daga ɗakin Umma, ya ce, waye ya gyara min ɓangare na? Cikin inda inda da jin tsoro ta ce, ba ni ba ce wallahi, yarinyar nan ce Rayyanat, ki kira mini ita. Tafiya ta yi daɗi take ji ba kaɗan ba, yau kan dai faɗan ba zai ƙare a kanta ba. Rayyana ta fito sanye da katon hijabinta har ƙasa, ta same shi kan dining yana cin abinci. Ta je kawai ta tsaya masa tare da kau da kanta gefe. Ya ɗago da fuskan shi a hankali ya kalle ta ya ce, ke ce kika gyara min ɗaki na wai? Ta yi ƙasa da kai ta ce eh. Ya taɓe baki ya ce, abin mamaki, a ƙauyen ku ne ke ɗin sarkin gyaran garin ku ne ko? Eh, har ma da sarkin Kaduna duk ni ke gyara musu ɗakin su. Da sauri ya kalle ta saboda su asalin mutanen Kaduna ne, ya san agun inna ta ji. Baka ta gaya masa kenan. Ya ce, ina wasa da ke ne? Kai fa ka nemi na maka haka, amma ni ba halina ba ne raina wadda duk ya kama girmansa. Fari da ido ya yi, sannan ya yi murmushi ya ce, to na ji.
A wuce gun ga wannan ladan gyara min ɓangare na da kika ne, na ji daɗinsa sosai. Rayyana ta kalli kuɗin da ya ajiye gabanta, za su kai 20,000, ta ce, "Ni fa na yi don Allah ne, ba don a biya ni ba. Na sani kyauta na baki, kyauta kuma ba na so." Ya ɗago da mamaki, sai kuma ya basar ya ce, "To me kike so?" Ta yi niyyar a saka mai wata magana, sai kuma ta fasa, ta ce, "Waya nake son yi da inna." To alhamdulillah, duka duka a nan zan dakata. Mu je zuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza.